Littafin Aure da Sha'awa kashi na ɗaya. Mubarak, kyakkyawan saurayi, matashi kuma hamshaƙi mai ilimi na addini da kuma zamani. Kwance yake a kan katifansa wanda yake gaurancinsa. Mubarak saurayi ne sosai matuƙa, dan aƙalla a ƙasara zai kai kimanin shekara 35 a duniya. Sannan yana da ƙannai mata guda biyu, akwai Aina'u, akwai Mansura. Shekarun Mubarak zai kai 35 a duniya, sannan Aina'u kuma za ta kai 15 a duniya, sai kuma Mansura za ta kai 16 a duniya. Yana da mahaifiya mai suna Sadiya. Ita ko Aina'u da Mansura su kuma mahaifiyarsu ita ce Sayyada, wato malama kenan, amma an fi ce mata Sayyada. Sannan sunan mahaifinsa Sheikh Nasir, Sheikh Nasir Nuhu SA, amma an fi kiransa da Sheikh. Suna koyarwa sosai a ƙofar gida, suna da'awa, sannan kuma suna harkarsu na kasuwanci. Sheikh ne ya shigo cikin gida, yana shigowa ya ce, "Ina Mubarak ne?" Aka ce, "Ai ya Sheikh yana ɗakinsa yana kwance, har yanzu bai taso ba." Wai yaron nan kan me mai da mu ne? Wai ba zai aure ba ne? Kai wallahi yaron nan abubuwan da yake mana nan gaba ɗaya kaina ya bi ya ƙulle. A ce yaro shekara 30 da wani abu amma har yanzu ba maganan aure. Ba a san cewa shi ko Mubarak yana nan a ɗaki ba ne, hankalin shi in ya yi dubu ya tashi. Dan yanzu haka maransa ne ta ƙulle, ya rasa abin da zai, sai juyi yake yi. Ai ko bayan an sanar da ya Sheikh cewa Mubarak yana ɗaki, ƙarisowa ɗakin ya yi. Yana ƙwanƙwasawa ya ji ƙofan a buɗe yake, tura kai ya yi. Ai ko me zai gani? Mubarak ne ya gani, ya riƙe maransa sai juyi yake a kan gado, ya rasa abin da zai yi. Dukkanin abin duniya ta taru ta yi masa yawa, ya rasa abin yi, in ban da shure-shure da juye-juye a kan gado ba abin da yake yi. Ai ƙarisowa ya yi da sauri, yana zuwa yana riƙe sai yana cewa, "Mubarak, Mubarak, Mubarak, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne?" Idan hankalin ya Sheikh ya yi dubu to ya tashi. Ai a take yanayin nasa ma ya wani sauyawa. Ita ko Sadiya, wato malama kenan, dama tana biye da ya Sheikh a baya. Ai kuwa ganin yadda ya zabura, ita ma ta zabura ta bi shi a baya. Tana shigowa ta kalle shi a kan gado, yana ta famar riƙe da maran sai wani juyi yake yi. A take ya yi maza ya kira ɗayan matan nasa suka kama sa, babu inda aka sa shi sai mota. Ai ko a 360 malam da kansa ya ɗauke sa, bai tsaya ko ina ba sai asibiti. Ai ko ya Sheikh yana zuwa asibiti, kowanne ya kalla ya Sheikh da kansa fa ya kawo ɗansa asibiti. Kowa sai nuna shi yake da baki da kuma hannu ana cewa, "Kai, ya Sheikh ne fa, Sheikh Nasir Nuhu SA da kansa fa ya kawo ɗansa asibiti. Wai lalle wannan abun ya yi tsamari." Ai ko sai ga likitoci sun zo a ɗari, sun zo sun taimaki ya Sheikh. Ana zuwa ko aka ɗauki patient ɗin, ba a zame ko ina da shi ba sai emergency room. Ana zuwa a nan aka ba shi gado aka kwantar da shi. Likitoci guda uku ne suka sunkuya a kan Mubarak, kowanne yana aikin gano abin da yake damun Mubarak. Sun iya ƙoƙarinsu, sun ɗauki tsawon awa 2.5 suna abu ɗaya. Kafin nan aka samu ya samu ya ɗan lallaɓa, ya samu ɗan gamsuwan abin da yake ɗan ji. Amma dai an masa alluran bacci. Gefen ya Sheikh kuwa da Sadiya da kuma Sayyada suna nan zaune a reception. Kowanne ya yi zugun-zugun. Hankalinsu idan ya yi dubu ya tashi. Aina'u ma Mansura ai ko su ma gaba ɗaya sun biyo shi. Suna nan kowanne hankalin shi idan ya yi dubu to ya tashi. Aina'u ne kawai ta iya ƙarfin hali, ta ciro wayanta a aljihu ta kira abokinsa wato Nura kenan. Nura ta kira sa ta faɗa masa cewa ai ga nan abokinsa a asibiti babu lafiya. Ya ce ga shi nan zuwa. Ai a 360 ya kamo hanya yana zuwa. Amma tsakanin shi da asibitin akwai ɗan rata sosai. Suna cikin zaune kenan jugun-jugun. Gefen ya Sheikh kenan Da iyayen nasa Sadiya da kuma Sayyada da kuma Mansura. Nan kuma Aina'u kenan ta dawo daga wayan da ta je ta yi. Aiko suna zaune sai ga doctor nan ya fito. Dr. Sani fitowar shi ke da wuya. Ya ce, "Ya Sheikh, in ba damuwa ina son ganin ka a ofis ɗina." Ok, to shikenan. Tasowa suka gaba ɗaya suka bi sa, kowanne na biye da shi. Ya Sheikh ya ce, "A'a, dukansu za su iya zuwa kuwa?" "Eh, za su iya zuwa mana. Ina ce ahali ne gaba ɗaya." "Eh, ahali ne gaba ɗaya, babu wani abu." Ok, to shikenan, za su iya zuwa ai. Wannan kenan. Shigan su ke da wuya. Dr. Sani ya kalli ya Sheikh cikin damuwa yake ce masa, "Ranka ya daɗe, akwai damuwa fa." "To damuwa kamar na me kenan? Bai da lafiya ne? Wani ciwo ne ya kama sa?" "A'a ya Sheikh, ba ciwon da ya kama sa, amma fa ya Sheikh gaskiya akwai damuwa. Damuwan kuwa shine yana fama da wata masifaffiyar sha'awa ne. Dan yanzu haka sha'awa ne yake damunsa sosai matuƙa gaya, wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana ɗawainiya da shi. Dan ya sha magunguna sosai wanda sha'awan nasa zai ragu. Amma gaskiya har yanzu ɗan raguwan da ya yi ba sosai ba ne. Gaskiya yanzu ya kai matakin da babu wani maganin da zai iya masa abin da yake so idan ba mace ba. Iya mace ne kaɗai za ta iya cire masa sha'awan da ya daskare masa a kan maransa. Wannan shine gaskiya, iya gaskiyan abin da ya kamata a yi kenan. Dan yanzu in ba sanin mace ya yi a rayuwarsa ba, gaskiya wannan sha'awan ɗin babu inda zai kai shi. Amma ko da sau biyu ne zuwa sau uku idan ya san mace, to gaskiya abin da zo da sauƙi. Amma gaskiya a yanzu kam yana cikin wata mummunan hali ne na rayuwa ko kuma mutuwa." Ya Sheikh ya ce, "Subhanallah, subhanallah, Dr. Sani, yanzu kana ga kenan me ya kamata a yi?" Ya Sheikh, abin da ya kamata a yi shine gaskiya a haɗa sa da mace kuma kada ya wuce kwana 3. Gaskiya magana kenan, a samu a masa aure, saboda idan ba haka ba wallahi komai zai iya faruwa. To tashin hankali kenan, wata sabuwa in ji 'yan caca. Sayyada ne ta ce, "To wannan ai ina ga mai sauƙi ne, tunda ai in dai maganan aure ne, ai wannan mai sauƙi ne ya Sheikh." "Ban gane mai sauƙi ba, kar ki manta fa yaran mata sun kai guda nawa ana kawo wa Mubarak, amma yana turewa yana cewa baya so." "Eh, to ai ya Sheikh yanzu ba wai zaɓin shi za mu bi ba. Abin da ya kamata a yi ne za a yi masa. Shi ne kawai iya gaskiyan abin da ya kamata a yi. Saboda a yanzu bai ma san kanshi ba, bai ma san a ina yake ba, bai ma san wani hali yake ciki ba a yanzu. Sannan kuma kana ji abin da dokta ya faɗa, ya ce kyan samu nan da kwana 3 a masa aure. Sannan kuma dokta ya ce za a iya riƙe shi na tsawon awa 48 ne a asibiti kafin a sake sa. Yanzu kuma bayan an sake sa yana zuwa gida bai wuce da kwana ɗaya ko da wuni ɗaya ba. Ya kamata a ce an haɗa sa da mace saboda wannan sha'awar nasa ya samu ya fita. In ba haka ba komai zai iya faruwa." "Eh, haka ne, to yanzu me ya kamata a yi?" Suna cikin wannan tunanin kenan sai ga Nuru. Nuru ya banko ƙofar ofis ɗin ya shigo. Aiko yana shigowa ko daman yin sallama ma bai samu ya yi ba ya shigo. Sai da ya zo dab da su kenan, hango ya Sheikh da zai yi kenan, bakinsa ya kama rawa. "Assalamu alaikum ya Sheikh, ina wuni lafiya, ina gajiya, lafiya ƙalau, ya mai jiki, da sauƙi? To Allah ƙara sauƙi. Ina abokin nawa yake?" "Eh, yana emergency, yana nan." "Zan iya ganin shi?" "A gaskiya ba ka iya ba." Ya tsinkayo muryar Dr. Sani yana ba su amsa. "To yanzu ranka daɗe, me yake damun shi? A nan ɗin zai yiwu ko kuma dai za a kai shi Turai ne?" "A'a, ba wannan maganan ba ne. Ai a nan ɗin ma za a iya masa aiki." Dr. Sani ya ce, "Ya Sheikh, shi kuma wannan ɗan uwansa ne ko me nasa?" "Wannan amininsa ne sosai, dan tare da shi suka yi wasan ƙasa suka taso. Suna bala'in son junansu over." "To ikon Allah. Ha, ban gane ba ya Sheikh, me yake damun abokin nawa?" "To gaskiyar magana akwai damuwa sosai matuƙa gaskiya, saboda abin da yake damun sannan gaskiya ni wallahi ina jin nauyin faɗa maka matuƙa. Tunda ka kalla kai dai Ka yi aure, kana da mata, kuma har da ɗa guda ɗaya. Shi kuma ka ga har yanzu bai aure ba. Sannan kuma dokta ya mana bayanin cewa sha'awa ne ta yi masa yawa har ta ci ƙarfinsa ta yadda shi. Kuma Dr. Sani ya mana bayanin cewa muddin ba haɗa shi da mace ba, to gaskiya komai zai iya faruwa. To ni kuma gaba ɗaya hankalina ya tashi, kaina ya ƙulle. Dan yanzu yaron nan ana masa maganan mace ma sai ya nuna baya so. Kaga yanzu kuma ga nan abun da kuma ya same shi. To ya Sheikh, biye masa za a yi? To, in ji Sayyada kenan. Ni ma dai haka na ce, ai bai kamata a ce an biye masa ba. Tunda Allah ya sa muna da kuɗi, ba wai fariya ba. Abin da za a yi, tunda an ce nan da kwana 3 ne, kawai ina kawai zuwa gobe a ɗaura masa aure kawai. Yana farkawa ya ga matansa a gefensa. Abin da zai faru kenan. To, Abdul, idan ka ce haka ya za a yi kenan? Wata yarinya da a samo wanda za a yi wannan aikin da ita? To, ranka ya daɗe, wannan ina kamar mai sauƙi ne. Mai sauƙi kana ga wa da a samo? Eh to wannan, to me zai hana ga nan ƙanwana? Ƙanwanka, ƙanwan ƙanwanka. Ina ce ƙanana ne. A'a, ai akwai babban addansu ai. Wanda take jami'a mai suna Ummul Khairi. Tana jami'a ai. Me zai hana haɗa da ita? To kana ga za ta amince? Insha Allah za ta amince saboda ni da ita akwai kyakkyawan alaƙa sosai wanda za ta fahimce ni kuma zan fahimce ta. To yanzu ya kenan? Yanzu ya Sheikh, a bani nan da zuwa awa 3 in Allah ya yarda dan koma gida in je in shawo kanta saboda ta yarda a yi wannan sangam ɗin don ko kada ma in rasa ni abokina. To amma baka tsoron cewa bayan ya farka ya kalle ta matsayin matarsa kuma ya ji baya son ta? Bai isa ba, bai isa ba, bai isa ba, in ji mahaifiyarsa kenan, wato Sadiya. Kamar ya kenan bai isa ba? A'a, kun ga, Sayyada mamanmu, ni abin da nake son ce a nan shine ko baya son ta, in dai za a musu aure su kwanta matsayin ma'aurata, ya samu gamsuwarsa, wannan ciwon ɗin ya bar jikinsa, ko da wata ɗaya za ta yi a gidan shi ya sake ta, ni ban da kes, saboda ina buƙatan abokina a raye, ina bala'in son shi sosai, ina son sa fiye da rayuwata. Kowanne gaba ɗaya hankalin shi ya tashi. Jigun-jigun suka yi suna ganin Nura Abdul abin da yake faɗa. Hankalinsu in ya matuƙar tashi to ya tashi. Suna mamaki saboda irin wannan soyayyan da Nura Abdul yake ma wannan abokin nasa. Gaba ɗaya suka ce to shikenan, babu damuwa, mun amince, sai mun ji ka, babu laifi. Nura Abdul fita ya yi a cikin hospital ɗin, ya figi motarsa, babu inda ya zame sai gida. Aiko yana zuwa ya samu ƙanwar tasa bata dawo ba. Idan ransa ya yi dubu to ya ɓaci. Allah sarki, duka duka ni ma naku a nan zan